ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. Masu kallonmu masu daraja, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin gidan wannan TV mai tarin albarka, inda muke ɗauke da ci gaban shirin Gaskiya Dokin Ƙarhe tare da babban malaminmu kamar yadda aka saba kasancewa da mu, Mustapha Muhammad. Assalamu alaikum akarmakallah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, da fatan an yi sallah lafiya.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, kakin mu shiga a cikin wannan shirin namu, muna muku fatan alkhairi kuma muna murna da Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen wannan wata na Ramadan mai tarin albarka, wanda muka gabatar da ibadodi. Fatan Allah ta'ala ya karɓa mana mu duka kuma ya samu cikin waɗanda aka 'yanta alfarma watan Ramadan. Insha Allah za mu karɓi saƙo insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Masha Allah, masu kallonmu masu daraja, insha Allah idan ba a manta ba, a jalasan da ya gabata malam ya taɓa mana bayanai dangance da matsayi na Saida Fatimatu Zahara da kuma matsayi na Saida Maryam salamullahi alaiha. Za mu nemi malam ya yi mana takaitaccen bayani dangance da karatun da ya gabata. Akar makalla, insha Allah za mu nemi hulasa na darasin da ya gabata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
اللهم صل على محمد.
Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana farkon wata mai albarma, mai alfarma, mai albarka, wata wanda yake cike da falaloli, wata waɗanda bayan Allah subhanahu wa ta'ala suke zannawa ko suke zama a mahalli na liyafa na Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana farkon watan Ramadan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan wata mai albarma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓi ayyukanmu 'yan kaɗan da muka gabatar a cikin shi. Sannan kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana zunubanmu da raunukanmu masu yawa da suka gudana a cikin wannan wata da ya gabata, watan Ramadan mai alfarma.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda muka shigo wannan Shawwal ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance mun shigo shi da sa'a da nasara, kuma ya kasance mun shigo shi wato masu tsarki daga zunuban da muka nemi gafararsu a cikin watan Ramadan.
Amin.
Ya kuma kame hannayenmu da gaɓoɓinmu da idanunmu wurin komawa zuwa ga saɓo da muke aikatawa ko muka aikata a baya.
Amin.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana idi na ƙaramar sallah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana na baɗi da sauran shekaru cikin lafiya da kuma izza da karama da ɗaukaka da kasancewa cikin inuwa ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Masha Allah.
Idan muka dawo A cikin bahasin da muke gabatarwa, wanda yake bahasi ne muke magana kan matsayi da kima na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
Duk da yake mun dan shiga hashiya wanda muka taɓo mahaifiyarta, kasanto shigarta cikin waɗannan mata guda huɗu da Allah da manzon Allah subhanahu wata'ala ya yi ƙoƙarin nuna mana cewa su ne shugabannin mataye a nan duniya da kuma a aljanna.
Mataye waɗanda manzo Allah ya ce su ne. Na'am.
Sannan kuma a cikin wata ruwaya ɗin ya keɓance Zahra salamullahi alaiha ko Fatima alaiha salam da matsayi na musamman wanda ya ce a lahira ko kuma a aljanna ita ce ginshiki ko sarauniya ta waɗannan mataye dukansu.
Na'am. Na'am.
Wannan muka yi magana cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ita, kamar yadda Bahaushe yake cewa idan ana dara ana fitar da uwa, ba ta cikin muƙayasa da ake yi, kamar yadda ruwaya ta zo daga Amirul Mu'minin cewa ba a gwama zuri'an manzon Allah da duk wani.
Allahi alaiha. Na'am. Na'am. Da na'am.
To ita aka fitar da ita, shi yasa muka kawo Sayyida Khadija da mu aza su bisa sikeli da sauran waɗannan mataye masu alfarma waɗanda suka zo cikin wannan ruwaya ɗin, da kuma matan wannan duniya ɗin, da matan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko mu ce uwayen muminai, kamar yadda ibara ta zo a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am, mataye. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am. Na'am. Alquran. Na'am.
Malam, mun kasance muna magana ne akan wannan kima a alƙur'anance da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya kamata a iya ɗauko Alƙur'ani ya kasance ma'auninmu akan tafiyarmu, duk da yake ruwayoyi da yawa mun ka karanta su.
Na'am. Na'am.
Amma kamar yadda muka yi magana cewa matsayi da kima da daraja na Sayyida Maryam salamullahi alaiha da ta tara, to Zahra salamullahi alaiha tana da su kuma tana da sama da wannan matsayi.
Allahi alaiha. Na'am.
Wannan kuma hankali zai kama wannan kamar yadda shari'a ta tabbatar mana na cewa ita kasantuwarta jini tsoka ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da kuma irin matsayi wanda muke bibiya na Sayyida Maryam salamullahi alaiha, wanda shine za muke ɗaukowa muna haɗawa da cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya ba Maryam wannan matsayi, to Zahra tana da sama da wannan matsayi, ta kai ta wuce wannan matsayi abinda muke magana.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Salamullahi alaihi. Na'am.
Daga ciki kamar yadda muke magana shine cewa a kowane lokaci Alkur'ani muna ƙoƙarin amfani da shi. A cikin sura ta Ali Imrana, idan aya ta 37 za mu gani inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana da muminai akan matsayi da kima na ita wannan baiwa Allah, wato Sayyida Maryam salamullahi alaiha.
Maryam al-Azra. Na'am.
A cikin wannan aya ɗin, wadda da yawan gaske idan za mu iya tsayuwa kanta za mu ɗau lokacin gaske muna fito da natijoji wanda yake matsayi ne tabbatacce wanda muke tabbatarwa kan Zahra salamullahi alaiha. A cikin aya ta 37, kamar yadda na yi magana a cikin suratul Ali Imrana, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya.
Na'am. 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 Hasan. Na'am. Zakari. Na'am.
A nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana magana cewa yana magana da Sayyida Maryam, ko yana ba mu labarin Sayyida Maryam na cewa Allah ya girmama Maryam da karɓarta kuma ƙabuli wanda yake mai kyawu mai inganci, wanda yake ƙila baya da naziri.
Salamu. Na'am. Na'am.
Ƙabuli da Allah subhanahu wa ta'ala ta samu karɓuwa, wato ta taka matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta karɓa.
Na'am, ta samu karɓuwa a wajen Allah. Na'am.
Sannan kuma daga cikin wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma wannan baiwa, ya dasa ta dasawa, ko kamar yadda wata Hausa suke cewa ya yabantar da ita yabantarwa.
Na'am. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin matsayi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci Sayyida Maryam da shi.
Maryam. Na'am.
Sannan kuma wa kaffalaha Zakariya.
Na'am.
Wannan sanya mata Annabi Zakariya alaihi salam a matsayin wanda zai kasance murabbi nata, ko wanda zai kasance tare da ita domin kula da wannan baiwa Allah.
Na'am. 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 Na'am.
To a cikin wannan aya ɗin za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci Maryam da wannan. A cikin ruwaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a matsayin shi na mai bayani kan Alƙur'ani, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ka yi mun sau aiko ka ne domin ka yi musu bayani kan wannan ambatan namu ko Alƙur'ani da muka saukar zuwa ga waɗannan bayi.
Na'am. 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 Na'am.
Manzon Allah shine abun fassara Alƙur'ani, shine marja'i na komawa zuwa ga Alƙur'ani inda muka kasa gane Alƙur'ani abin da yake magana.
Wanda yake fassara Alƙur'ani. Na'am. Na'am.
A wannan wuri ba muna son mu yi taharifin Alƙur'ani ko mu nuna Alƙur'ani akwai wata fasara daban.
Na'am.
Aya tana da alaƙa da Sayyida Maryam salamullahi alaiha ne.
Na'am.
Amma a waccan ruwaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kawo na cewa mataye guda huɗu sun kai ga kamala, sun kai ga dukkan cika ta kamala, ya ambato su Maryam da Asiya da Khadija da kuma Fatima alaihimussalam.
Na'am. Na'am. Isiya, na'am. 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 Na'am.
Manzon Allah kuma a wata ruwaya sai yake cewa ita Sayyida Zahra ita ce shugaban matan duniya, ita ce shugaban matan aljanna.
Na'am.
Wato a cikin waɗannan mata ɗin huɗu ɗin ita shugaba ce ta dukkan waɗannan matan guda huɗu.
Na'am. A cikin tarin waɗannan huɗu ɗin, to ita ma tana da wani. Na'am.
Sannan a gwamawa ko muƙayasa, Zahra salamullahi alaiha ba za a yi muƙayasa da ita da waɗannan matan ba. Saboda haka muka yi bayanin cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi wannan magana, to a wannan aya ɗin Zahra salamullahi alaiha ita ma, tunda an yi magana cewa dukkan matsayi da Maryam ta taka, Fatimatu Zahra ta taka ta wuce.
Lahi alaiha. To ita ma Fatimatu Zahra salamullahi alaiha.
Saboda haka fataqabbalaha rabbuha biqabulin. Ita ma Zahra salamullahi alaiha, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe ta, Ubangijinta ya karɓe ta karɓa mai kyau.
Na'am. Na'am. Shi yasa Allah ya yaye duk masu son ma daga shiga.
Shi yasa Allah ta'ala ya fanshi duka masu santa daga wannan wuta.
Na'am.
Daga ciki wa ambataha nabatan hasana.
Hasana. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dasa Maryam, to ita ma Zahra salamullahi alaiha ya mata wannan dashi, ya mata wannan yabanyar, wannan yabanya wacce a cikin wannan tafiya ɗin Malam Mustapha za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maganan Maryam duka kamar yadda muka yi bayani a satin da ya gabata, ya yi ma Maryam waɗannan bayoyi ne domin ya kafa mata ko ya fitar da Isa, Annabi Isa a tare da ita.
Na'am. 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 Wannan da wannan ruhi daga cikinta. Na'am. Na'am.
Shi ya sanya wa kaffalaha Zakariya.
Na'am.
A nan idan muna maganar Zahra salamullahi alaiha, sai mu ce kamar yadda muka yi magana a satin da ya gabata cewa wa kaffalaha Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaiha. Na'am. Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Wannan sanyawa ko kulawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzan Allah ya yi ma Zahra, za mu ga tun kafin zuwan Zahra a wannan duniya ɗin,
Na'am. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadan mata mahaifi wanda babu irin shi.
Na'am. Tabbas.
Allah bai taɓa halittar wani irin shi ba, sai ya tanadan ma Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Ya kasance ya ce ga annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi.
Wannan takfili da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma manzan Allah, ya sa ma Zahra manzan Allah, ya sa ma Sayyida Fatima, ya aza mata manzan Allah ko ya sanya mata manzan Allah a matsayin murabbinta ko mai kula da ita.
Na'am.
Shi ya sanya alaƙa a nan za ka fahimci wato hatta lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tashi barin wannan duniya ɗin,
Na'am.
A gana wadda yake da Sayyida Fatima
Na'am.
ta sirri, wanda ta duƙaye mata magana ta yi kuka, sannan kuma daga baya ya ƙare mata wata ta yi dariya.
Na'am.
Bayyana mata sirrin shi na komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, da nuna mata matsayi da irin kulawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manzan Allah ya yi ma Fatima salamullahi alaiha.
Na'am. Allahi alaiha.
A nan za mu fahimci wannan takfili da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kula da ita kulawa hatta lokacin barin shi duniya, sai da ya kira ta ya sanar da ita sirrin da ke tsakanin shi daga shi sai Jibrilu mataki na biyu, sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Ala, na'am, ya kula da Sayyida Zahra ke. Na'am. Na'am. Ya Allah.
Shi yasa kuma saboda kiyaye wannan kulawa din, aka tambaye ta menene manzan Allah ya gaya mata, ce ba za ta gaya musu sirrin ma'aiki ba.
Na'am. Na'am, sirrin manzon Allah ne da ya ba da ajiya a wajenta.
Sirrin manzan Allah sallallahu da ya ba da ajiya saboda kulawa da ta samu ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Na'am.
A nan za mu fahimci alaƙa da matsayi na Zahra a wurinta, a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, matsayin da ta taka.
Na'am. Na'am.
Me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya riƙe mu Zahra irin waɗannan abu? A nan za mu fahimci waccan ruwaya ɗin da ta zo wanda ake kiran Zahra salamullahi alaiha da Ummu Abiha.
Ummu Abiha, na'am.
Matsayi da ta taka wanda manzon Allah ke kiranta da Ummu Abiha.
Na'am.
Ɗaya daga cikin matakin da Zahra ta taka, wanda hatta lokacin da yake gargara ta barin wannan duniya ɗin, sai da ya kira ta ya ba ta wannan kulawa ɗin
Na'am, sai da ya kira ta yayi sirri da ita. Na'am.
ta musamman. Sannan kuma daga cikin matsayi da ta taka a matsayinta na kamar yadda Allama Alusi ya kawo na cewa ita ruhi ce daga ruhul wujud.
Na'am.
To ruhin manzan Allah ce, tsoka ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Allah sallallahu alaihi. Na'am.
Saboda haka shi yake sanyawa matsayi na Zahra salamullahi alaiha ta yi mi
Allahi alaiha. Na'am, ya haura ya fi matsayin Maryamul Azra.
ya fi matsayi na Maryam salamullahi alaiha.
Na'am.
Sannan wannan matsayi da ta taka na ruhul wujud, ba ita wace ruhul wujud din, amma ka annaha ita ce ruhul wujud.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kai ka ce ita ce ruhul wujud, kai ba ka ce ba, ita ce,
Na'am. Na'am. Tunda tsokar jikin manzon Allah ce.
saboda ita manzan Allah ya kira da ruhin shi.
Na'am.
Kaga sai ta kasance abu ɗaya da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Alaihi wasallam. Na'am.
Wannan a nan za ka fahimci yaya Allah subhanahu wa ta'ala a wancan wa ambataha nabatan, wani irin dashe ne Allah subhanahu wa ta'ala ya mata.
Nabatan hasana. Na'am.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa Maryam ne domin kawo Annabi Isa alaihi salam.
Na'am. Sa'ad ita kuma Sayyida Zahara don a ba da a'imma alaihimus salam daga cikinta.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa Zahra wani irin kafawa da dashe ya yi mata, wanda idan muka yi la'akari da Sayyida Maryam alaihi salam za mu ga ba matsayinsu iri ɗaya da, saboda matsayin manzan Allah kamar yadda na kawo wannan ruwa ɗin na cewa an ce ana kira manzan Allah ya kira ta da Ummu Abiha.
Na'am.
Sannan kuma ita tsoka ce bad'atul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce, tsokan manzan Allah ce, ruhin manzan Allah ce.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Idan muka koma a shafi na gaba a cikin aya ta gaba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a aya ta 42, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idh qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa Maryam a lokacin da mala'iku suke magana da Maryam, saboda mun ce al-mala'ika kamar yadda ka sani a ƙa'idar usul suka ce idan alif wa lam ya shiga a jam'i yana mi tufidul umum.
Na'am. Na'am. Na'am.
To almala'ika nan, wato Maryam tana magana da mala'iku.
Mala'iku. Na'am.
Sai Allah ya ce mata inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin.
Na'am. An sa'il alamin. Na'am.
Wannan zaɓin da Allah subhanahu wata'ala ya ma Maryam, to ya zaɓi Zahra a birbishin Maryam fiye da Maryam, zaɓin da bai yi ma dukkan wata halitta daga cikin mata a cikin halittun shi ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan wa tahharaki, ya tsarkake Maryam salamullahi alaiha, haka ya tsarkake Zahra.
Ya alaiha.
Shi yasa idan muka ɗauko ayatu tathhir, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Yuzhiba ankum wa yutahhirakum tathhir. Na'am.
Idan muka kawo ta bisa wannan, za mu ga wancan magana ta tathhiri da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi
Na'am.
ya fifita da wannan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita Zahra akan Maryam, kasantuwar kamar yadda Allama Alusi ya kawo, ya ce wannan aya da ta zo inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira, Zahra ita ce sayyidatu itra, shugaba ko sarauniya a cikin wannan itra ko tsatso ko zuri'a na wanda suka shiga cikin wannan aya din ta ayatul tatahir, wanda Allah subhanahu wata'ala ya tsarkake su tsarkakewa.
Akan Maryam. Na'am. Liyuzhiba ankum ar-rijsa. Tathhira. Na'am. Nan ta an na'am, waɗanda aka tsarkake. Masha Allah.
Allah subhanahu wata'ala ya sanya Zahra ta kasance ita ce shugaba ta waccan itira ɗin, wadda duka waɗannan ma'asumai da suka shiga cikin wannan aya ta tatahir, idan ka ɗauko su kamar yadda muka yi bayani baya, za ka ga suna sama da dukkan wata halitta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. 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 Allahu alaihi wa alihi wasallam.
Tambaya nan, me yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi Maryam?
Na'am, akan tali'i mutanen zamaninta.
Ya zaɓe ta wannan istifa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ya ma Maryam. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya mata wannan zaɓi? Mun kawo muka ce Allah ya zaɓi Maryam ne domin ta fitar da Annabi Isa alaihi salam.
Alaihi salam. Na'am. Kenan ta samu darajar wannan zaɓi ne saboda ruhi wannan Isa ibn Maryam da za a hudda daga cikinta.
Ta kasance tana magana da farko Allah ya karɓe ta, fataqabbalaha biqabulin,
Na'am. Hasunin.
sannan wa ambataha, ya dasa ta duka domin ta fito da Annabi Isa.
Nabatan hasanan kuma. Na'am.
Sannan wa kaffalaha Zakariya, ya kuma sanya mata Annabi Zakariya domin ya kasance mai kula da ita.
Na'am.
Wannan duka waɗannan makamai domin ta fitar da Annabi Isa alaihi salam. Amma kamar yadda muka yi magana, daga cikin baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya mazahra, fito da Mahadi wanda yake imami ne ko limami ne ko shugaba ne ga Annabi Isa alaihi salam.
Masha Allah. Salamullahi alaihi. Na'am. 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 Wanda a karatun da ya gabata kun yi ishara ga.
Wato wastafaki
Na'am.
ya Zahra, Allah ya zaɓe ki ne domin ki fito da wani tsatso wanda daga cikin wannan tsatson sun fi Isa.
Na'am.
Ba ma haka ba, shi wannan tsatson zai fito nakiya Maryam, ya zo ya bi wannan tsatson na Zahra sallah,
Na'am. Na'am.
saboda girma da fifiko na Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Salamullahi alaiha. Na'am.
Wannan istafa ɗin da takfili da manzan Allah da Allah ya sa manzan Allah ya mazahra muƙaddima ce ta fito da waɗannan.
Na'am. Na'am.
To banda Mahadi kuma, Mahadi fa, to ina kuma ga Hassan, ina kuma ga Husaini.
Da kuma Hussein. Ya Allah.
Wato idan muka ce mu koma mu aje Wato mu aje Zainul Abidin, mu aje Baqir, mu aje Sadiq, Mu aje Musa Alkazim, Mu aje Ali bin Musa Rida, mu aje Jawad.
Na'am. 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 Alkazim, na'am. Na'am. Na'am.
Ka gani ko? Mu aje Hassan al-Askari.
Na'am.
Ba za mu bincike kansu ba. Hassan Da Husaini da Mahadi.
da Husaini. Na'am. Waɗannan ukun ɗaya sun ishi.
Waɗannan ukun sun isa.
Na'am.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadin Zahra
Salamullahi alaiha.
Alaihassalam. Sannan daga ciki yana cikin abin da yake istifa'i ne, wato zaɓi ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma Zahra.
Salamullahi alaiha.
Wannan zaɓin yana da wannan ma'ana ɗin: inna Allah astafaki.
Na'am.
Allah ya zaɓe ki ya Sayyida Zahra.
Na'am.
Wa tahharaki, ya tsarkake ki ya Fatima.
Ala nisa'il alamin.
Na tanade ki ne domin waɗannan tsatso ɗin ki fito da su.
Na'am.
Wato wakala ce Allah ya ba Zahra.
Na'am.
Matsayi ne da wakilci na cewa zan baki wakilcin fito da wannan tsatso ɗin.
Na'am.
Saboda haka za mu dasa ki dasawa, za mu yabantar da ke yabantarwa. Ya Fatima.
Masha Allah.
A irin wannan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Zahra
Salamullahi alaiha.
Alaihassalam. Daga ciki matsayi da muƙami na waɗannan 'ya'ya nata, ƙila idan mu ɗan taɓo kaɗan na cewa ni Zahra tana da 'ya'ya, kamar yadda na yi magana, su waɗannan Hassan da Husaini ɗin nan da ma Mahadi wanda yake shugaba ne ga Annabi Isa alaihi salam. Kamar yadda muka tabbatar a baya na cewa a immatu ahlul bait sun fi annabawa ulul azm. Mun tabbatar da wannan. Kila kada wani ya mu iskali, ko kuma tana yiwa kila wani bakon mai kallo ne yau ya fara kallon mu.
Ya zamanto bai saurari wancan karatun ba.
Bai saurari karatunmu ba a lokacin da muke magana kan cewa Ali alaihi salam da a'immatu ahlul baiti sun fi annaba ulul azm. Daga ciki akwai wannan magana ɗin da muka kawo. Wace magana, Malam Mustapha? Magana ita ce wadda muka kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi bushara, ya yi magana cewa Mahadi da zai zo ɗa ne gawa.
Na'am, ɗa ne gare shi.
Ɗa ne, wato farko dai tsatsan shi ne. Mahadi yana cikin tsatsan shi, sannan kuma ɗa ne daga cikin 'ya'yan Fatima.
Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Sannan Mahadi idan ya zo zai kasance mi ya jagoranci Isa A sallah.
Maryam.
A wannan yana ƙara tabbatar da mi matsayi da fifiko na a'immatu ahlul baiti, Saboda Annabi Isa alaihi salam annabi ne wanda yake mataki na daraja ta biyu bayan manzon Allah, wato yana cikin annaba ulul azmi.
alaihimussalam. Waɗanda ulil azmi ne min rusul.
Ulul azmi.
Na'am.
Kamar yadda muka yi magana cewa Annabi Zakariya yana cikin martaba ta uku a cikin annabawa. Saboda mi muka ce martaba? Wato ba nakasa Annabi Zakariya muke ko abin.
Ba wai an yi ƙasa da matsayin shi bane.
Saboda maratib ne na annabawa. Akwai waɗanda suke su annabawa ne, manzanni ne, amma ba su cikin annabawa ne, amma ba su cikin ulul azmi. Sannan akwai waɗanda suke annabawa ne amma ulul azmi ne.
Na'am, kamar yadda aya ya ishara.
Su kuma kamar yadda aya Alqur'ani ta yi ishara, tilkar rusul faddalna ba'dhum ala ba'd.
tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd.
To kamar yadda kuma shi kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake shugaban su baki ɗaya. To kaga Annabi Zakariya a wannan ma'auni din zai zama yana mataki na uku.
Na uku ne.
Annabi Isa yana mataki na farko, ma'aiki yana mataki na ɗaya.
Na biyu. Na'am, masha Allah. To da yake malam ana nuna muna lokacin hutu rabi lokaci.
Daga ciki ɗaya malam, to shikenan. Mu sai mu je mu dawo.
Insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu masu daraja, insha Allah a dakace mu, za mu je hutun rabin lokaci insha Allah.